Yadda za ka gane cewa budurwanka tana ɓoye maka ƙila ta kusan aure. Na farko, idan kuna soyayya da yarinya, kuna soyayya da ita, sai ka ga cewa all the times kana kiranta kana jin call waiting. To alaman tana soyayya da wani, ƙila an san shi a gida, ya je ya introducing ɗin kansa a gidan a gaban iyayenta an san shi. To ita kuma mace ba ta so ta kawo mutum biyu a zo a introducing a gidansu. Sai dai irin ƙaramin gida. Ƙaramin gida ne wanda za ka ga mutane uku ma an yi introducing ɗinsu saboda ba su da daraja. Another thing again, kana zaune da budurwanka kuna hira, ka ce karɓi wayanta, ta ƙi yadda saboda tana tunanin cewa za ka yi mata bincike a WhatsApp ɗinta da sauran abubuwa, ba ta da gaskiya. Alama ne akwai lauje a cikin naɗi. Ya kamata ka gane kawai ita bata da wani lokacin da za ta yi maka dariya sai lokacin da za ta ce min turo min data ko kati ko kuɗi ko kuɗin anko, shine za ta maka dariya. Amma apart from wannan ba ta maka dariya. Alama ce na mara gaskiya kuma alama ce akwai wani wanda take so, kai ɗin safiya taya boyfriend ne. Ya kamata ka san wannan. Duk wani lokacin da ka ce za ka tura gidansu a yi maganan aure, because ita mace ba ta so ta wuce shekara 16, 17, 18 ba ta yi aure ba saboda society sun sa ta a gaba, sannan kuma ƙawayenta sun yi aure, ita ma burinta ta yi aure shekarunta, saboda idan ba wanda zai so a ce ya aure shekara 28 zuwa 30, lokacin tana da more experience, ba wanda zai yarda ya haka. Yawanci maza mu muna son mai less experience ne, 16, 17, 18, 19, in ta ba da wuta 20 muyi aure. Ba wanda zai so ya auri 'yar shekara 28 zuwa 30. You understand? So in ka ji ta ce maka me yasa ka cika yawan gaggawa, ka yi haƙuri mana, to ƙarya take yi. Ta yi introducing wani ne a gidansu, ba ta so kai ka je ka yi sau biyu. Wannan alaman yaudara ne. Allah sa mu dace. Subscribing YouTube channel ɗina a sama. Allah sa mu dace.